Bismillahirrahmanirrahim. Hatsabibin Boka. Babi na uku. Sau tari talakawan anguwar suna matuƙar mamakinsa, sai dai shi sam bai ɗauki wai girman kai ya ɗora wa kansa ba. Girman kai wanda mafi yawan masu kuɗi suka saka wa ransu, da zaran sun yi kuɗi, za su fara ɗaukar kai, sam su manta da lokacin da suke faƙiransu. Gaba ɗaya abokanansu na baya, sai dai idan sun ga sun wulgo cikin mota su ɗaga musu hannu. Wani ko ma ɗaga hannun ba zai yi ba, ya ma manta da ya taɓa zama wata majalisa. Da zarar ya ga wanda ya sani talaka sai ya saki gilashin motarsa ya kau da kai gefe, tamkar ma bai ga mutumin ba. Wannan girman kai ne, kuma duk wanda yake da shi ya sani ya kama hanyar halakarsa ne, saboda abin da ke saurin halakar da bawa girman kai ne. Babu nisa, don gaban gidansa kaɗan aka gina masallacin, kusan babu ƙwandalar kowa wajen ginin, shi ne ya ɗauki nauyin komai. Masallacin da aka ƙawata shi ko a cikin manyan unguwanni sai ka yi da ƙyar kafin ka samu mai kyansa, don asalin wajen wata tsohuwar gini ne aka zagaye ko rufin kwano babu, aka rushe shi aka gina wannan masallacin, wanda fankoki da AC kamar su yi magana. Idan ka shiga kamar kar ka fito, sannan ga tarin littattafai nan idan kana son karantawa. Bayan an idar da sallah, ya koma gefe ya soma karatu, inda sauran ma'aikatan wajen suka soma karatun zuwa a ɗan jima suka fita zuwa wajen aikinsu. Ɗaiɗaikun jama'ar wajen suka soma fita a hankali. Haske yana gama wartsakewa shi ma ya tashi ya ƙarasa wajen liman suka yi musabaha, sannan ya fita zuwa gidansa. Tun a hanya suke ta gaisawa da maƙotansa har ya kai gidan. Da shigarsa ya samu ma'aikatan gidan sun gama aiki shi kawai suke jira. Bayan sun gaisa ya wuce cikin gida su kuma suka wuce. Da yake yau ranar Lahadi ne babu aiki, duk da yake shi ɗin ɗan kasuwa ne, yana da kamfani masu yawan gaske, amma yanayin tsarinsa tamkar aikin gwamnati, da shi da ma'aikatansa ba sa zuwa aiki Asabar da Lahadi, a cewarsa ta kasance ranar hutu ga kowa, saboda idan suka je 8 na safe ba sa tashi sai ƙarfe 8:30.
Ranar Lahadi da Asabar ta zama ranar hutu, kowanne magidanci ya fuskanci iyalansa, ya ji damuwarsu, idan kuma marar aure ne ya je wajen budurwarsa, idan kuma yana da wata lalurar ya yi ko ya yi ziyara, musamman Juma'a, don ranar Juma'a ƙarfe 4 ake tashi, shi kuma ranar Asabar in har ya shiga gidansa ba ya fitowa, bayan zuwa masallaci yana tare da matansa, ya kasance lokacinsu ne, ko mai suke so ko suna da damuwa sai su faɗa masa, duk da kafin su kwanta kowanne dare ma suna ganinsa. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa, ya sake yin wanka ya kwanta, kasancewar barcin jiya yana nan a idonsa, take barci ya yi awon gaba da shi. Hajiya Lubabatu ce ta shigo ɗakin cikin takun ƙasaita, ba laifi yau ta yi kwalliya ɗas da ita, fuskarta sai fitar da sihirtaccen murmushi take yi. A hankali ta taka zuwa saman gadon ta zauna, hannu ta saka ta shafo lallausar sumar kansa, wanda ta kwanta luf gwanin sha'awa. Haƙiƙa tana matuƙar son mijinta da kuma kishinsa fiye da tunanin mai karatu. Haka zalika, tana matuƙar ƙaunarsa da begensa fiye da tunanin duk wani mai tunani. Ta ja goron numfashi a take ta lula wata duniyar daban. Sai farkawa ya samu Hajiya Lubabatu ta saka shi gaba, hannunta yana kan gashin kansa, idanuwanta suna kallon saitin durowa. Ya yi ƙuru yana kallonta. Daga bisani ya saka hannu ya shafo fuskarta. Ta ɗan zabura sannan ta saki murmushi. Hannu ta saka ta jawo hannunsa daga kan fuskarta. Ta ce, "Har ka tashi?" Murmushi ya sake yi a karo na biyu ya ce, "Ah, tunanin me kike yi?" Ta ware ido. "Wai, ni ba tunani nake ba." Ya ce, "Bayan wanda na gani?" Ta yi murmushi, "A'a Alhaji. Wai shin ina ka bar ƙanwata?" Ta yi saurin kawar da zancen da wannan tambayar. Ya ce, "Tana ɗaki tana barci mana." Cikin zolaya ta ce, "Barcin gajiya ko na san halinka ba sauƙi. Jiya baka bar ta ta huta ba, duk da take yarinya bata saba sosai ba." Ya yi murmushi ya ce, "Kin fara ko Lubabatu? Ya yi kyau, in har na kama ki za ki yi bayani." A ransa kuma ya ce, "Hmm, ina kika sani, sai da ta tale min kaza ta cinye sannan ta soma barci, kamar kasa." Ya yi maganar yana miƙewa daga kan gadon ya shiga toilet domin watsa ruwa. Ta bi shi da wani ɓoyayyen murmushi wanda ita kaɗai ce ta san ma'anarsa. Tana nan a kan gadon har ya fito yana ɗaure da towel. Ya ɗauki kum yana taje sumar kansa.
Sai da ta yi luf sannan ya ɗauko turaruka ya soma fesawa a jikinsa. Ya fesa aƙalla turare kala biyar, suka haɗu suka ba da wani kalar ƙamshi na daban. Kai ka ce ma'aikatar turare ce ta yi ambaliya. Wata bugaggar shadda ja wacce ta ji aikin hannu da zare jinin kare mai duhu, ɗinkin tazarce ne, daidai wandonsa, ba ta ja ƙasa ba kamar yadda wandonsa bai wuce idon ƙafarsa ba. Ya ɗauko hularsa ƙube mai kalar kayansa, hatta zanen hular tamkar tare ma aka ƙera su. Ya daidaita tsayin hularsa sannan ya juyo wajen Hajiya Lubabatu. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Mu je ko don na fara jin yunwa." Ya maganar yana shafo cikinsa. Ba tare da ta yi magana ba ta miƙe suka jera zuwa ƙasa. Kowannensu fara'a kwance a kan fuskarsa. Aka idar da shi falon ƙasa. Breakfast suke yi, saboda masu aiki ne suke yin komai, shi kuma ba ya son masu aiki su hau samansa, in har ba matarsa ba babu wanda ya taɓa shiga saman. Kai tsaye saman dining suka nufa, ya ja kujerar ya zauna. Ta dube shi ta ce, "Bari na kira ƙanwata, ko ba tare da ita za a ci ba." Bai kalle ta ba ya ce, "Ok." Kai tsaye ta sake hawa mahayar zuwa ɓangaren Habiba. Bakin ƙofar ɗakin ta tsaya tana ƙwanƙwasawa. Cikin ɗakin aka ce, "Waye shigo?" Ta tura ƙofa, Habiba tana ganin ta ta saki fara'a, don ta shaida ta, ta ce, "Anty ke ce, ina kwana?" Ta mayar mata da murmushinta ta ce, "Lafiya ƙalau amarya, ya kwanan amarci ya kuma baƙunta?" Murmushi ta yi kawai ta nuna kanta ƙasa. Hajiya Lubabatu ta ce, "Kunya ta kike ji amarya, ni fa antinki ce. Kin ga taso mu je mu karya, na san ke ma kina jin yunwa." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe. Hajiya Lubabatu tana gaba tana bayanta. Ita kuwa sai kaɗa mazaunai take yi tamkar randar ruwan sha. Har suka kai kan dining ɗin ita ta gabatar masa da abincin suka ci suka yi hamdala. Sannan suka koma cikin falon suka zauna suka soma fira. Dama an kusa azahar. Bayan ya yi alwala ya sake dawowa falon. A lokacin duk ba sa nan. Bai jima da zama ba Hajiya Lubabatu ta fito. Tana ganinsa ta washe baki, "Har ka dawo?" Ya ce, "Eh wallahi." Kusa da shi ta zauna. Ya ce, "Ina kuma Habiba?" Ta sake murmusawa ta ce, "Ban da abinka Alhaji. Ka san kunya take ji ba ta saba ba. Ni dai na yafe hirar, ka koma ɓangarenta za ku fi sakewa, ku darji amarcinku." Murmushin yaƙe ya ce, "Haka ne kuma kin kawo shawara mai kyau." Ya miƙe yana gyara tsayuwar rigarsa ya hanyar mahaya, ita kuma ta koma ɓangarenta. Ƙofar ɗakinta ya tsaya yana saƙe-saƙe a ransa. Ƙarshe dai kawai ya yi ƙundun-bala ya tura ƙofar, tare da sallama. Tana zaune cikin ƙaton falon tana kallo. Ta ɗago cikin fara'a ta amsa masa. Dan
Ɗan nesa da ita ya zauna yana ɗari-ɗari ya ce, "Kallo kike?" Ta ce, "Eh." Kanta yana ƙasa. Ya ce, "Da kyau." Daga hakan bai ce komai ba, sai dai yana ta satar kallonta ta ƙasan ido, har yana haɗiyar yawu. Kafin cikar mintuna 20 ya ji ba zai iya dakatar da kansa ba. Cikin kasalar da yake ciki ya kira sunanta. A hankali ta amsa, ya yi mata nuni a kan ta zo, babu musu kuwa ta taso. Al'amarin dai a nan ya sauya, ya fara aika mata da saƙonnin da yake yanayi yana kauce hancinsa don kar ya shaƙo masa abin da ya fi ƙarfin tunaninsa. Tsayin mintuna 10 ya sunkuce ta zuwa ƙuryar ɗakin. Abin mamaki yana aje ta a kan gadon ya ji ta fara wani munshari. A razane ya ƙwalalo ido, cikin kaɗuwa ya ce, "Barcin kuma? Wai me ke faruwa ne? Ko dai yarinyar nan aljanun barci ne da ita? Kuma don tsabar shaƙiyanci a ce barcin ba ya zuwa sai idan na zo da buƙatata." Tsaki ya ja ya miƙe a kan gadon ya fita abinshi zuwa ɓangarensa. Sai da aka yi la'asar ya fito, da mamaki ya same ta cikin falon ƙasa da ita da wata ƙawarta. Kallo ɗaya ya yi musu ya ɗauke kansa ya wuce fu.
Tamkar kububuwa. Don sosai amaryar nan tasa ta soma ɓata masa rai. Jiya-jiya da kawo ta, ji fa ɗazun barci take haiƙam, amma ga shi ƙawarta ta zo ta wartsake, tamkar ba ta yi barcin ba. An jima na san me zan yi. Da wannan ya kawar da tunanin ya ƙarasa masallaci. Habiba kam ta cika da mamaki, duk da ba ta nuna wa ƙawarta da akwai wani abu, amma tana cikin damuwa. Ta rasa me ke faruwa. A duk lokacin da zai tara da ita ba ta kuma sanin me ke wakana, sai dai ta farka ta ganta ita kaɗai. Idan kuma ta matsa wa kanta da tunanin abin da ya faru, sai ta ji kanta ya soma ciwo. Har da dare tare suka yi dinner, suka ɗan taɓa fira ta yi musu sai da safe ta yi ɓangarenta. Ba ta jima da tafiya ba Hajiya Lubabatu ta miƙe ta yi hamma.
Ta ce, "Ni zan kwanta Alhaji, sai da safe." Shi ma ya miƙe ya ce, "Kenan duk kun watse kun bar ni a nan kamar tsinkakken silifas." "Ba komai, mu je in raka ki." Ta yi murmushi ta yi gaba, yana bayanta. Sai da ya raka ta har ɓangarenta sai da ta kwanta sannan ya rufe mata ƙofa, ya koma ɓangarensa ya yi wanka, ya yi shirin kwanciya. Wannan karon kiran ta yi a waya ta same shi ɓangarensa, cikin shigar kayan barci masu shara-shara, dukkan halittar jikinta ta bayyana. Take ya kama zumuɗi, jikinsa ya soma karkarwa, tamkar zakin da ya kwana 5 yana jin yunwa. A ganin ku me zai faru idan ya yi arba da abinci? A hankali ta taka zuwa wajensa, babu wani ɓata lokaci suka fara faranta ran junansu. Kafin wani lokaci sun kai saman gado, kamar almara sai ga shi ta soma barci. Ganin hakan ya sa ya ji haushi a ransa ya ce, ko barcin mutuwa ne ba zai haƙura ba sai ya kore ƙishinsa. Yana ta ƙoƙarin biyan buƙatarsa ta soma gurnani, tana buɗe bakinta wani mugun ɗoyi yana fitowa. Babu shiri ya sa hannu da niyyar rufe mata baki, ya ji kamar ya taɓa wasu haƙora zaƙo-zaƙo, take kuma zuciyarsa ta soma tashi.
Ba zato kawai sai ya fara jin amai, da sauri ya sauko zuwa bayin ɗakin, da gudunsa ya soma kela amai tamkar zai amayar da kayan cikinsa, ya yi matuƙar galabaita, take ya zube a cikin toilet ɗin yana haki, tamkar wanda ya yi gudun tsere da ƙarti 10. Tsayin mintuna 30 yana wajen, sannu a hankali ya soma samun natsuwa, miƙewa ya yi ya sakarwa wajen ruwa ya wanke bakinsa, sannan ya fito. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa, wasu hawaye ne suka sauko a kan fuskarsa, har zai wuce sai kuma ya dawo tare da saka hannu ya daɗe hancinsa zuwa saman gadon, ya ja abin rufa ya rufa mata jikinta, sannan ya wuce da sauri. Da yake akwai yalwatattun ɗakuna a ɓangarensa, tamkar wani babban gida ne, a hawan wani ɓangaren ya shiga. Jiki sanyaye ya ƙarasa bayin ya yi wanka, ya ɗauro alwala, domin ko da ya kwanta ba zai iya barci ba. Washegarin ranar sam fuskarsa ba ta da wani walwala, don kuwa alal haƙiƙa wannan lamarin ya soma kai shi bango.
Yana ji yana gani zai halaka kansa. Ko lunch da suka yi sama-sama ya ci, daga bisani ya yi musu sallama ya wuce, ko rakiyar bai nema ba, dama dai yau rakiyar Habiba ce, don har yanzu hannunta yake. Sai da aka yi kwanaki 3 cur kamar yadda addini ya shimfiɗa, budurwa sati ɗaya bazawara kwana 3, amma har zuwa wannan lokacin bai samu kwantawa da ita ba, ga shi har girki ya dawo a kan Hajiya Lubabatu. Da dare suna zaune a kan kujera suna shan kayan itatuwa, Habiba tana ɓarin gefensa na dama, Hajiya Lubabatu tana ɓarin hagu. Ko kaɗan a yanzu ba ya jin warinta, ko da ta buɗe bakinta. A ransa kuwa yana ayyana dama can mugunta ne, ba ta so ya kusance ta, akwai abin da take sakawa a jikinta duk lokacin da ta san zai zo mata. A hankaɗe yake kallon ta. To masu saurare, bari mu dakata.